Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Mama?
Na'am.
Ai da ba sai kin zo da kanki ba. Da ko waya kike ko magana kike sai in je in same ki ai.
Alhaji, ai ta kama in zo ne. Dan Allah, dan Annabi Alhaji, na zo ne ka taimaka mu. Yadda Allah ya taimake ka, ka taimake ni. Wallahi Zaliha ba ita ta yi wannan kisa ba. Ko ta yi ma sai dai kuskure. Dan Allah, dan Annabi, ka taimaka min yadda Allah ya taimake ka.
Ah, baba. Kar ki daga hankalinki. Wannan ba wani abu ne mai damuwa da za a daga hankali akai ba. Duk da dai cewa ita ma Zalihan ba ta kyauta mana ba. Sai da ne ƙoƙarin raba ta da wannan yaron amma ta gidi. Ta fiye taurin kai. Shi yasa ni ma sai na ja gefe na sa mata ido. Amma tun da yanzu kin zo da kanki, to ba damuwa. Zan sayi da za a yi kuma zan taimaka.
To na gode. Allah ya saka da alheri.
Kai daidai. Sai dai babban matsalar da ake ciki baba, ba mu da masaniyar inda take, balle har inganta in riƙe ta in taimake ta, saboda halin yanzu da ake ciki baba, 'yan sanda neman ta suke. Kin ga dole sai mun san inda take sannan mu sai da za a yi ni in taimake ta in aje ta, sannan kuma in je wurin 'yan sanda in san yadda za a yi kashe magana. Kina da masanin inda take?
Ban san inda take ba, amma ta aiko da namban waya a kamu.
Ya yi daidai.
In shiga nan ne gidan domin kar ta ganku ta ji tsoro.
Baba, zauna na miki bayani yadda za ki fahimta.
Ne kuka kashe min Kabir, kuka binne sa, kuka hana shi shan numfashi a duniya. To ni ba zan binne ka ba, kuma ba zan kashe ka da wannan ba. Za ka ga salon irin nawa kisa.
Ranka daɗe, wannan takardar a jikinsa aka samu.
Kwarai da gaske. DCO.
Ranka daɗe.
Abin da nake so da kai shi wannan maganar kes ɗin a rufe shi, a shafe shi, chapter close. Ba na so a yayata 'yan jarida su san me ake ciki, saboda ba na son abin da zai ɓata mutunci na idon mutane. Ka san yanzu an kaɗa gangar siyasa, kaɗan ake jira daga kuskure na mutum a ɓata shi, kuma ba na son abin da zai sa in bar kujerata. Zan zauna a kujerar daren don ko ana a maza ana a mata.
Babu damuwa, ranka daɗe. Consider it done.
Na ji daɗin haka. Gobe da safe zan sa yarana sun su ɗauke shi, a je a fisne shi cikin sirri.
An gama, ranka daɗe.
Ka zo gida ka same ni, zan baka kyauta mai kwari.
Godiya nake, ranka daɗe. Godiya nake.
Lafiya. Ka tabbatar da ingancin labarin ko? Za ka iya tafiya.
Na'am. Mecece matsala? Ai ni ba na buƙatan kariya. Alhaji Sado shi ke buƙatan kariya. Ba na tsoron komai, ba na tsoron mutuwa. Ai na daɗe da mutuwa. Tun ranar da Kabir Ahmad ya mutu, ruhina yana can. Gangan jikina ne kaɗai yake yawo a duniya. Ba na tsoron mutuwa, a shirye nake.
Mun gane gaskiyan abin da ya faru kan rahoton da muka samu na cewa Zulaiha ta kashe saurayinta. Ashe ba haka ba ne. Zulaiha dai ta gudu ma Alhaji Sadau ne, ba 'yan sanda ba. Wato Alhaji Sadau shi ne mutumin da ya ɗauke Zulaiha tsawon shekaru 3. Ya dinga aikata aikin alfasha da ita ba tare da aure ba ko kuma yardarta. Dalili kuwa kawai don ya bata wasu ɗan kuɗaɗe yayin da mahaifiyarta take kwance a gadon asibiti. Wannan dalili shi yasa ya ajiye ta ya kuma tsorata ta kan cewa duk lokacin da ta bar shi zai kashe ta ya kuma je ya kashe mahaifiyarta.
Ana kiranka. Wai, ba zai wuce wani 'yan jarida da suke damun mutane ba. Ka ɗauka ka ce musu bana nan kawai.
Alhaji, ai daga Abuja ne. Honorable ne yake kiranka.
Salamu alaikum, honorable. Honorable, ka san ba wai yadda aka gani ba ne fa, honorable. Ka san yanzu irin ci gaba da aka samu na kwamfuta ɗin nan, ana iya haɗa mutum da koma waye aka ga dama. Sannan kuma honorable, wannan aiki ne fa na 'yan adawa waɗanda ba sa so su ga muna ci gaba. To honorable, insha Allah za a kiyaye. Za a kiyaye insha Allah. Na gode.
Hello? Ok, to a ina za mu haɗu?
Wannan haɗuwa ta yi kyau, kamar wasu masu safaran ƙwayoyi. Amma fa kina da basira da kika ce mu haɗa a wannan waje.
Ba wannan ba, me ya faru kace kana son gani na?
Zulayat, na ji abin da ya same ki. Lallai na tausaya miki. Alhaji Sadau ya ɓata miki. Ni ma haka ya ɓata mu. Kuma na san kina so ki ɗau fansa. Ni kuma ina so in ci zaɓe. Kin ga manufanmu kusan.
Zaliha, ke ce Zaliha.
Ok, gani nan zuwa.
San ba ta tsoro ko da a taro ko za a jero ita za ta hauro. Mugu na kwaro a kashe shi gyauro, a ƙona shi tokar kuma sai a sharo.
Sani, babana ya ce idan ana gudun tsira ba a tunanin ‘yan uwantaka, abokantaka ko aminantaka, kowa ta kansa yake. Ka faɗo cikin wannan al'amari ita ce ƙaddararka. Babana ya faɗa min cewa Zulaihat, in san irin mutanen da zan riƙa mu'amala da su, sannan ki san cewa ba a shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa.
Ki haƙuri Zulaihat. Duk da muna neman kujera ɗaya da shi, ɗan uwana ne, kuma ya mun tayi da ba zan iya tsallakewa ba.
Hakan da ne, idan hukuma suka zo za su ce ita ta harba kaka ta kasa guduwa saboda ciwon ta ya tashi.
To Zaliha ki daurewa, kusan gwamar ki akai kamar raina aka so sawa. Rayuwa ki sani zalunci baya ɗorewa. Allahu zai yi hisabi ranar ƙarshe ran tsayuwa.
Kabiru ya tafi shi kenan, sai wata rana rabuwa da masoyi ciwo ne.
Sa hannu a wannan takardar idan kina son ki samu sauƙi.
Takardar me ce?
Ina son ki sa hannu ne ki ce ki kika kashe Hasko da Kaka Sani. Sannan kika wa Alhaji Sadau ƙazafi bayan bai aikata abin da kika faɗa ba. Saboda haka sa hannu. Saboda haka ki sa hannu. Ba za ki sa hannu ba. Shafa mata gishirin na ciwon ta. In ta ji zafi za ta faɗa abin da ya faru. Kin shirya sa hannun koya? Shikenan ku bata. Yunwa da kishirwa ya ishe ki saboda sel ba kamar gidanku ba ne bari kin gani.
Kisa a ranki a koyaushe Zaliha muna nan tare. A rayuwar gaba zan miki karɓa na irin ta amare. Dan na yi makwanci gare ki har ma na fesa turare. Ina jiran ki iso da ni da ke mi zaunawa.
Ɗan asalin girma Kabiru ya tafi shi kenan, sai wata rana rabuwa da masoyi ciwo ne.
Yar asalin girma Zaliha ta tafi shi kenan. Ta yi ban kwana rabuwa da masoyi ciwo.
Sa, ga ta nan ban sani ba dai ko kai za ka iya gaya maka gaskiya.
Malama Zaliha, ɗaya daga cikin mutanen da kika kashe yaro na ne.
Na sani, shi ya ƙoƙarin kashe ni a gadon asibiti. Uku daga cikinsu su suka kashe Kabir. Babban baƙin ciki na shine ɗaya daga cikinsu, ogansu mai gidansu, Alhaji Sadau, yana nan a raye.
Idan na fahimce ki, kina so ki ɗauki fansar Kabir da aka kashe miki. Amma abin da nake so ki sani shi wannan aikin hukuma ne, ba aikin ki ba ne.
Hukuma? Hukumar da Alhaji Sadau baya tsoron su, yake amfani da su, ya juya su ta inda ya so, har ma ya yi amfani da su ya min kasafi.
Ki yadda da ni Zaliha.
Na yarda da kai. Zan sa hannu, amma sai ka min alkawari za ka kamo Alhaji Sadau ka hukunta shi hukunci daidai yadda ya dace da shi. Kai! Kuna ku! Duk wanda ya ce zai wani abu sai ka fasa masa kai.
Kada wanda ya wani abu.
Wuce mu je.
Faruwa? Kalli hannunka jini.
Me ya kawo ki? Na ce me ya kawo ki? Ba ki bar nan. Ki bar nan na ce. Get out of here! Get out!
Wato ranka daɗe, matsalar da aka samu mun ɗauke ta a matsayin mace ba za ta iya yin komai ba, kuma duk matar da za ta da ciwo a sa mata gishiri a wajen, kaga ba ta yi kuka ko ta ji zafin wajen ba, ta zama hatsari a rayuwa. Ta haka ina mai baka shawara ka kula ka kiyaye.
Tsorata ni kake so kai koya? Na ce tsorata ni kake so kai?
Ranka daɗe, ba tsorata ka nake so na yi ba, ina mai baka shawara ne ka lura.
Zan kashe ta. Sai na kashe ta, sai na kashe ta da hannun nawa.
Ranka ya daɗe, a baya ka yi yunƙurin yin haka tun lokacin da ka kashe Kabir a idanta, ka binne ta da rai, ta kuɓuta da ƙyar. Tun daga lokacin ba ta tsoron mutuwa, kuma duk mutumin da baya tsoron mutuwa ya zama mafi hatsari a rayuwa. Nan ta mutu yanzu. Da haka ina mai baka shawara ka kiyaye. Kuma shirye nake duk lokacin da ke buƙatar taimako na, I'm always at your service. Thank you, na baka lafiya.
Sanda zuwa. Yau babu mutum ɗin na kara daga ofis da wuri haka? Bari ka maka abinci.
Ba na jin yunwa. Na ce ba na jin yunwa, ko dole ne in ci abincin?
Ko kaɗan ka daure ka samu ka ci mana. Shikenan. Na kara daga ofis kamar da alamun akwai gajiya a jikinka. Bari in je in kawo maka ruwa mai sanyi ka sha.
Ga ruwan.
Bindigar da kake nema? Tuni na riga na yadda shi. Kai ka koya min yadda duk abin da ba shi da amfani. Tarbiyyar ka ce. Aure bai sa ka tsare ma matarka da 'yarka mutuncin kanka ba. Duk wanda Da bai yi da kyau ba, ba zai taɓa ganin da kyau ba. Alhaji Sadau.
Na san ba za ki harbe ni ba. Babana ya faɗa min cewa masoyi bai cutar da masoyi. Na san ranki ne ya ɓaci. Ki bani bindiga. Ki nutsu mu zauna mu tattauna don mu samu maslaha. Give me the gun. Ba na bindiga.
Mahaukatan karnuka da zaki da giwaye, da zaran sun fara haukacewa, maganinsu a harbe su. Na so a ce mahaifinka ya faɗa maka haka. Sannan wani irin mantuwa ya bai faɗa maka cewa duk abin da kai akwai sakamako. Ni kairu, kairu.
San ba ta tsoro ko da a taro ko za a jero ita za ta hauro. Mugu na ƙwaro a kashe shi gyauro a ƙona shi tokar kuma sai a sharo. Zalihar kenan ɗiya mace wannan ta yi daban da matan duka zamanin nan.
Na gode. Karki damu. Ba komai.
Ya dawo cikin fushi. Ya shiga ɗakin shi domin in kai mai abinci. Ya ce mani bare ci abincin ba. Na koma falo, komawa ta ke da wuya. Sai na ji daren ya harba kansa.
Ga muggan mutane da muggan makamai suna yi da mai mai suna ɓata komai. Ina masu gasa su maida ta wasa, zaki alasa wata ran ya gimsa. Zalihatu mata da ta san kimarta,